باب الجمعة.
Babul jumu'ati. To bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To bismillah rahmanir rahim.
باب الجمعة.
Wannan babi ne a game da sallar juma'a. Wannan babi ne a game da sallar juma'a.
عن سهل بن سعد الساعدي
An karɓi daga Salim da Sa'adin wanda yake daga Banu Sa'id.
رضي الله عنه
Allah ya ƙara yadda a gare shi.
أن رجالا
Cewa wasu mutane
تماروا في منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم
sun yi jayayya a game da mimbarin manzo sallallahu alaihi wasallama.
من أي عود هو.
Daga wane itace aka yi mimbarin.
فقال سهل:
Salim ibn Sa'id, sai Salim ne ya ce
من طرفاء الغابة.
daga itacen ɗarfa da yake a surƙuƙin Madina.
وقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم
Hakika na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ɗarfa itace ne mai ƙaya, itace ne wanda yake yana da ƙaya. To da so da yawa wasu kan fassara shi da cewa kamar gawo yake. To hakika na ga manzo sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a kansa, ya yi kabbara,
قام عليه فكبر، وكبر الناس وراءه
mutane suka yi kabbara bayansa,
وهو على المنبر.
alhali yana kan mimbarin.
ثم ركع
Sai dan kuma ya ruku'u,
فنزل القهقرة
ya sauko ƙahaƙara da baya da baya,
حتى سجد في أصل المنبر.
har ya sujada a asalin a gindin mimbarin.
ثم عاد
Sannan ya koma
حتى فرغ من آخر صلاته.
ya koma kan mimbarin, ya karatu yana kan mimbarin, ya ruku'u yana kan mimbarin, kuma da ya dago daga ruku'u sai ya sauko da baya da baya, ya sujada a gindin mimbarin har ya gama daga ƙarshen sallarsa.
ثم أقبل على الناس
Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci mutane ya ce da su, ya ku jama'a,
فقال: يا أيها الناس، إنما صنعت هذا
na aikata wannan ne
لتأتمنوا بي
lita'atammu bi, ana cewa itamma ya yi koyi, lita'atammu bi, don ku koyi da ni,
ولتعلموا صلاتي.
don ku sanya sallata take.
وفي لفظ: فصلى وهو عليها.
A wani lafazi, ya salla alhali yana kan wannan mimbarin.
ثم كبر عليها.
Sannan ya kabbara a kan mimbarin.
ثم ركع وهو عليها.
Sannan ya ruku'u alhali yana kan mimbarin.
ثم أنزل القهقرة.
San manazalal ƙahaƙara, sannan ya sauko da baya da baya. Wanda hadisin nan Buhari ya ruwaito shi har waje uku, a Muslim ya ruwaito shi waje ɗaya, Abu Dawud ya ruwaito shi waje ɗaya, Nasa'i ma waje ɗaya, Ibn Majah ma waje ɗaya. A masu littattafan nan shida, Tirmidhi ne kaɗai bai ruwaito hadisin ba. Malamai suke cewa wannan hadisin sai a ga kamar ya fi dacewa da a ce shi mai wannan littafin Makadisi ya ambace shi albabin limanci, amma abin da ya sa ya faɗe shi a wannan babin dan dalilai biyu. Na farko dai dan bayanin lamarin mimbari, bayanu sha'anil mimbari, dan yi bayanin sha'anin mimbari. To kuma a dalili na biyu cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi wannan sallar bisa fuskar nan da aka ambata, yayi ne da cewa dan a koya, dan su sanya sallarsa take. Wannan ko manufar dangane da sallar juma'a ta fi isa matuƙa fiye da sauran salloli, fiye da sauran salloli. Shi sahabin da ya ruwaito wannan, Sahal ibn Sa'adin, sahabi ne dan sahabi. Da aka ce Sa'idi nisba ne zuwa Sa'ida tun kabin daga kabilun Hazraju, daga mutanen Madina. Da asalin sunansa Hazun, tudu. Sai manzo Allah ya ce a'a, Sahalu, sunanka Sahalu, ba mai wuya ba, tudu wuyar hawa ne da shi. To wato an ce shi sanda manzo Allah ya wafati yana ɗan shekara 15, kuma hadisan da aka ruwaito nasa sun kai guda 188, wanda Buhari da Muslim sun ruwaito hadisansa guda 28. Buhari kuma shi kadai ya ruwaito hadisansa 11, amma Muslim bai ruwaito wani hadisi nasa shi kadai ba, sai dai hadisan da suka ruwaito tare da Buhari guda 28. An ce shi ne ƙarshen sahabin da ya mutu a Madina a wata ruwaya, dan ya mutu hijira tana da shekaru 88, wato bayan wafatin Annabi da shekaru 78 kenan. In an ce sanda manzo Allah ya wafati yana ɗan shekara 15, kaga sanda ya wafati kenan yana da shekaru 93.
Akwai kauli ma da cewa sanda ya wafati a hijira ta 91 ne, wanda Taqiyuddin Ibn, wato Ibn Daqiqil Eid ya yi yanke da haka. Shi yasa akwai ruwa da cewa ma sanda ya mutu ya kai shekara 100. To
عن عبد الله بن عمر
an kaɓa daga Abdullahi ibn Umara, Allah ya ƙara yadda a gare su,
رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ƙala ya ce,
من جاء منكم الجمعة
wanda duk yake nufin ya zo juma'a daga cikinku to ya wanka, ya wanka.
فليغتسل.
Wanda wannan hadisin wato Buhari ya ruwaito shi har waje uku, Muslim ya ruwaito shi waje ɗaya, Tirmidhi waje ɗaya, Nasa'i ya ruwaito shi shi ma har waje uku, Ibn Majah ma ya ruwaito shi waje ɗaya. Yasa hadisin nan duk masu littattafan nan shida sun ruwaito shi in banda Abu Dawuda. Abu Dawuda ne bai ruwaito ba. To an karɓi daga Jabir ibn Abdullahi, wato wannan zai yake nuna ana buƙatar wannan za shi juma'a yi wanka.
وعن جابر بن عبد الله رضي الله
Wato mafi yawa ko umarni asali a cikinsa a ce wajabci, amma kuma wasu dalilai sun sa yadda a ran nan muka karanta a kitabun risala na Imami Shafi cewa malamai da yawa sun ɗauki wannan umarnin bisa cewa an so ne ba wajibi ba, saboda hadisin Sayyidina Usman, Allah ya ƙara da gare shi, sanda ya zo masallaci Sayyidina Umar yana huɗu ba, Sayyidina Umar ya ce, ya kuke jinkirin zuwa juma'a sai an fara huɗu ba? Sai na Usman ya ce, ai abin da ya faru ina kasuwa ne na ji an yi kira shi ne sai ne maza ne alwala na taho. Sai na Umar ya ce, alwala ma kaɗai kai, bayan ku kasan manzo Allah yana umarni da ayi wanka in za a juma'a? Sai na Umar bai ce masa sallar ka babu ba, ko dole sai ka je ka yi wanka. To daga nan malamai da yawa suka ce wannan umarnin na mandubanci ne. Akwai kuma hadisai da yawa da dai aka kawo akan hujjar cewa wankan ba wajibi ba ne, kamar hadisin man tawarra'a fa biha wa ni'mat wa man sala fal ghuslu afralu, hadisin da wato Ibn Hisham ma malamin nahwu ya kawo shi a sharhin Shuzuruz Zahab ko inda yake bayani akan cewa ni'ima fi'ili ce, tun daga shi an sa mata tattanisi. Hadisin da yake Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i duk sun ruwaito shi. To dai akwai hadisai daban-daban wanda yake suke nuna umarnin na mandubanci ne ba na fariyanci ba. Amma akwai wanda su suka tafi akan cewa lalle wato wajibi ne, cewa ai wankan wajibi ne, saboda hadisi kamar hadisin da Abdullahi Umar ya ruwaito cewa wankan juma'a wajibi ne akan dukkan wanda yake ya balaga. Dukkan wanda yake ya balaga lalle ne wanka ranar juma'a. To
وعن جابر بن عبد الله
an karɓo daga Jabir ibn Abdullahi, ko mu tashi ne ko ya ƙare ne?
رضي الله.
Ai akwai wani hadisin ko mu kwana a nan wakacin sallar yayi, sai mu tashi hadisi na uku kenan a wannan babin ko. To alhamdulillah.